Kan Hussein imami na gaba, Hussein sun ce yayi bai'a imam.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kuma insha Allahu, kamar yadda dai karatun yake gudana, malam na tare da mu. Akramakallah, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun kammala la aƙalla a dunkule a taƙaice bahasin da muka faro a satin da ya gabata, cewa khairul quruni a mahangar su Yazidu bai cika sharuɗan zama shugaban al'ummar musulmi ba.
Ya gabata, na'am. Al'ummar musulmi, na'am.
Wannan yasa suka sauke shi. Wa kazalika ba su yarda da halifancin nasa ba. Dan Allah ‘yan uwa, ku zo mu tuna ibarar da muka karanta ta baya a farko-farkon waɗannan darussan na Shehul Islam Ibn Taimiyya, wato shehin salafiya wahabiyya, ko mutumin da ya assasa wahabiyanci da kuma salafanci. Za a haska muna ibararsa saboda ya bayyana a fili. Yake cewa wa haka za kana فكان الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، ثم تولى من اجتمع الناس عليه وصار له عز ومنع معاوية وابنه يزيد، ثم عبد الملك وأولاده الأربعة وبينهم عمر بن عبد العزيز. Ibn Taimiyya yana lissa, yana so ya ɗabye bayanin menene ma'anar hadisin da manzon Allah yake cewa khalifofi a bayana guda 12 Yake cewa manzon Allah ya faɗi matuƙar waɗannan khalifofin suna nan, addinin musulunci zai zama buwayayye, zai zama addinin musulunci ya ɗaukaka, yana da ƙarfi.
Biyu, na'am.
Yace wa haka za kana, haka al'amarin ya kasance. Fakanar khulafa'u, sai ya zama khulafa'u su ne akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali. Wannan ya kawo Ali ne kafin ƙarshen ibara shi ya ce akwai shakka akan Imam Ali yana ciki ko baya ciki.
Ko baya ciki,
Mu muhim Maulana muƙaddara yana ciki. Thumma tawalla, bayan Ali sannan wani mutum ya jagoranta. Thumma tawalla manijtama'an nasu alaihi.
Tofa.
Wanda ya biyo bayan Ali, waɗanda suka biyo bayan Ali mutane ne da al'umma sun yi ijima'i a kansu.
Kenan yana nuna cewa ma ijma'in da aka yi a kansu.
Wani abu ne da al'ummar musulmi sun yarda da shugabancinsu. Wasara lahu izzun wa mana'a. Wannan ya zama musuluncin ya samu menene? Izza da ƙarfi ta hanyar su. Su wane ne al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan halifancinsu? Ya ce Mu'awiya wa ibnuhu Yazid. Dawa dawa ne al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan shugabancinsu?
Yanda ya ce Mu'awiya.
Mu'awiya wa ibnuhu Yazid. Dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallon mu, ko a iya ibarorin da muka karanta, sahabbai da suke a cikin Madina da tabi'ai la aƙalla mu ce ɗaruruwa ne in ba mu ce dubbai ba. Ansaru kawai wasu malamai sun ce mana kusan mutum 300 aka kashe a Madina, banda muhajiruna da sauran tabi'ai. Al'ummar Madina a galabiyarsu, aksariyarsu ba su yarda da khalifancin Yazidu ba.
ba su yarda da khalifancin Yazidi ba.
Imam Husaini alaihi salam da mutanen da suke tare da shi ba su yarda da khalifancin Yazidu ba.
Ba su yarda da
Ibn Zubair da mutanen da suke tare da shi ba su yarda da khalifancin Yazidu ba.
A mutanen Kufa ma akwai waɗanda ma ba
Da ta'abirin Ibn Jauzi ya ce hadda awamun nasi ma ba su yarda ba. Ina aka yi ijma'i?
Tofa.
Dan Allah dan Annabi, wannan ya dace da sha'ani da matsayi na mutumin da ake kira da shaihin musulunci?
Na mutum da kuma suna bashi suna Sheikhul Islam.
Dan Allah dan Annabi, yanzu dan Allah Malam Mustapha, kafin a tafi can, mutumin da ya yi karatu ko irin wanda ake yi a gida, ya kwalliya ya ƙare, ya dace ya fito ya ɗauki alƙalami
ya sharara irin wannan labari,
ya rubuta wannan abu, da alhali Ibn Taimiyya ya san cewa waɗannan mutanen da muka lissafa sun cire Yazidu, ba su yarda da khalifancin Yazidu ba? Akan wani asasin dalili ne zai rubuta ma al'ummar Annabi an yi ijma'i?
Na'am.
Kagan sai ya ruɗa waɗanda suke ba su sani ba, ya hammala su akan wannan.
Malam, wallahi wannan shi ya sa salafawa suka tafi a kai. Saboda in ya faɗi a kyautata mai zaton da suke yi na malam da girmama shi, sai suka ɗauka zantukan shi gaskiya ne. Wanda ya kamata su ɗora zantukan shi akan ma'aunai na ilimi. La aƙalla sun yarda ba ma'asumi ba ne. Ya kamata duk abin da ya faɗi su an auna da gaske daidai ne ko ba daidai ba ne.
Ya zamanto an auna shi da hankali da ilimi.
Yanzu dan Allah wannan ya dace da sha'anin malami?
Sam.
Me fa'idar da kuma wannan Ibn Taimiyya wai yana yi ma wani raddi ne fa. Kuma a raddin da yake yi yana tuhumar Allama Hilli da cewa makaryaci ne, bai da amana, bai san tarihi ba. Dan Allah dan Annabi, wannan ita ce amanar?
To wai wanda yake cikin gidan kwarba ne ya fara jifa.
Allah kare. Wannan dan Allah dan Annabi ya dace da sha'anin malami?
Sam, bai dace ba gaskiya.
Za a haska mana littafin da ya faɗi, Minhajus Sunna Annabawiyya. Sunan marubucin littafin Muhammad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani, Abul Abbas, wafatinsa shekara ta 728. Wannan littafin da muka yi amfani da shi bugun mu'assasar Qurtuba ne, shekara ta 1406, ɗaba'a ta farko, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, juz'i na 8, shafi na 238.
Na'am.
Malam Mustapha, babu laifi mu tuna ma 'yan uwa masu kallon mu wasu zantuka da muka karanta a can baya na malamai akan mahangar malamai akan Yazidu, wanda shi kanshi yana nuna cewa malaman a mahangarsu Yazidu bai cika sharuɗa ba na ya zama khalifa.
Na
Daga malamin da ya fitar da shi addinin Musulunci ya ce kullum Yazidu ba musulmi ba ne, ku daina ma magana wai ya zama shugaban al'umman musulmi.
Shi baya ma cikin da'irar musulunci.
Shi kan shi baya daga cikin da'irar al'ummar musulmai. Bai yi imani da Alkhatam sallallahu alaihi wasallam. Akwai malaman da sun tsine mishi. Masu kafirta shi da tsine mishi su ne malaman da suka fi yawa akan waɗanda suke ganin menene wai mutumin kirki ne. In akwai masu ganin mutumin kirki ne, su Ibn Taimiyya ne da su Alqadi da ire-irensu da suka bi in sa hatta malaman salafiya wahabiyya ne.
Na'am, amma da ba su ba, duk sauran waɗansu malama suna ganin cewa Yazidu wani mutum ne
Aksariyar malamai ko dai kafiri ne, ko wani mai sabo ne, ko wani fasiki ne, ko wani mutum ne da ya yi munanan ayyukan da kawai dai sai dai a yi haƙuri a rufe baki kar a yi magana.
Ko kuma wanda bai ma cikin da'iran.
A haska muna wannan ibarar da mun karanta ta a zamanmakin da suka gabata. Yake cewa wa qad jazama bi kufrihi wa sarraha bi la'anihi jama'atun min al-ulama'i, minhum al-hafiz Nasiru Sunna Ibn Jauzi, wa sabaqahu al-qadi Abu Ya'la, wa qala al-allama Taftazani: la natawaqqafu fi sha'nihi bal fi imanihi, la'anatullahi ta'ala alaihi wa ala ansarihi wa awanih. Alama Alusi yake cewa wasu daga cikin gungu na malamai a bayyane, ba shakka ba kokwanto, sun tabbatar Yazidu kafiri. Yake cewa daga cikinsu akwai Alhafiz Nasiru Sunna Ibn Jauzi. Kafin shi akwai Alqadi Abu Ya'ala. Allama Taftazani yake cewa ba ma ɗaga mai Yazidu kafa, bal muna shakka akan zaman shi mumini. Allah ya tsine mishi da masu taimakon shi da masu goyon bayan shi. Wannan zan kawo iya waɗanda suka fitar da Yazidu daga addinin La aƙalla na farko Allama Alusi ya ce muna akwai jama'a.
Daga addini, tun
Daga cikin su la aƙalla yanzu mun samu mutum uku. Akwai Alhafiz Nasiru Sunna Ibn Jauzi, akwai Alqadi Abu Ya'ala, akwai Allama menene Taftazani.
Aljauzi. Taftazani, na'am.
Wannan la akalla muna da mutum uku, wannan iya waɗanda suka fitar da Yazidu a addinin Musulunci. A haska muna ibararsa ta gaba mu ji kai me ra'ayinka Allama Alusi. Ya ce wa ana aqul الذي يغلب على ظني أن الخبيث لم يكن مصدقا برسالة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن مجموع ما فعل مع أهل حرم الله تعالى Wa ahli nabiyyihi alaihi salatu wassalam wa itratihi at-tayyibin at-tahirin fil hayati wa ba'da al-mamat wa ma sadara minhu min al-makhazi laysa bi'adhaf dalala ala adami tasdiqihi min ilqa'i waraqatin min al-mushaf ash-sharif fi qadarin. ولا أظن أن أمره كان خافيا على أجلة المسلمين إذ ذاك، ولكن كانوا مغلوبين مقهورين لم يسعهم إلا الصبر ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Huri. Na'am.
ولو سلم أن الخبيث كان مسلما فهو مسلم جمع من الكبائر ما لا يحيط به نطاق البيان. Allama Alusi yake cewa wa ana aqulu, ni kuma ra'ayina a matsayina na malami, abin da yake da rinjaye cewa khabith ƙazanta ya kira Yazidu.
Na'am, wannan ra'ayin Allama. Na'am, bai ma kira shi da sunan shi ba.
Lala, khabith ƙazanta, lam yakun musaddiqan bi risalatin nabi, bai yi imani da manzantakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yake cewa hakika abubuwan da ya aikata a madinan manzon Allah da kuma abin da ya yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma munanan ayyukan da suka gangaro daga Yazidu, dukansu in muka kwatanta su suna ishara da cewa lalle wannan bai yi imani da waɗannan, bai yi imani da alkhatam ba, bai yi imani da tafarkin waɗannan al'umman musulmi ba.
Alaihi wasallam. Nan tamba sallallahu. Na'am.
Yake cewa ƙari wannan da ishara shi da yake yi da rashin imanin shi bai kasa kai ya ɗauki takarda ta rubutun Alƙur'ani mai girma ba ya wurga ta a cikin ƙazanta.
Alƙur'ani ba
Akwai wani musulmin da zai ɗauki takardar Alƙur'ani mai girma ya saka ta cikin ƙazanta?
baya yi. Mutanenmu za ka ga mala hata da wata warka adda bismillah rubuce za ka ga ba a tsallakawa, ɗokewa ake a raɓe wani wuri. Na'am. Fadlan hata rubutu larabci mutanenmu za ka ga suna girmama shi bisa la'akari.
Ana girmama shi, ana girmama shi, balantana Alƙur'ani.
Na'am.
Ya ce wala azunnu anna amrahu kana khafiyan ala ajillatul musulmi. Yayi kuma dalilai na tarihi in ka karanta su in baka samu yaƙini ba, la aƙalla zaka natsu cewa manya-manyan al'umman musulmi a wannan lokacin sun san waɗannan abubuwan.
Sosai.
Yake kawai dai an rinjaye su ne, ba abin da za su yi illa su yi haƙuri su jira Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu mafita. Ya ce walau sallama, muƙaddara wannan khabisi ɗin ƙazantan kana musulman, wai da gaske musulmi ne.
Aha.
Yake cewa amma musulmi ne da ba wata kaba'ira ya tara kaba'irar da ba wani batun da ya iya bayani ko wani alƙalami da ya iya rubutu da zai iya bayyana ma iya kaba'irar da Yazidu ya tattara.
Wadda bai aikata ba. Na'am. Duk kusan kowace irin kaba'ira a istilahin shi Allama.
Kaba'ira, babbar kaba'ira daga gare ta an kai ƙarshe ba wata ta bayanta, in ka bi diddigi za ka tara Yazidu ɗan Mu'awiya yana aikata ta, ko ya aikata ko ya san aikata.
To shi ka bi wannan. Na'am. Subhanallah. Da wannan ɗabi'u ko bai cancanta ya zamanto jagoran musulmi ba.
A ina ya faɗi? A haska mana Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim wa Sab'il Mathani, marubucin littafin Allama Abul Fadl Shahabuddin Sayyid Mahmud Alusi Baghdadi, wafatinsa shekara ta 120 ta 1270. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut, juz'i na 26, shafi na 73 zuwa 74. La aƙalla a iyanan muna da malamai guda huɗu waɗanda suka sanannu da suka fitar da Yazidu ɗan Mu'awiya da addinin musulunci, suka ce lan Yazidu ɗan Mu'awiya ba musulmi ba ne, balantana a fara bahasin cewa ya cancanta ya zama shugaban al'umman musulmi ko bai cancanta ba.
Waɗanda suke kuma sanannu ne. Afuwan malam, kafin ku je gaba, waɗannan malumma guda huɗu ɗin, na san akwai wani mai sauraro da yana so ya ji shin malumman nan na shi'a ne ko kuma na sunna?
La, duka malaman sunna ne, Malam Mustapha, ba wani ko malami ko ƙwaya ɗaya daga cikin waɗanda muka faɗi.
Na'am.
Duk waɗannan darussa ɗin da muke yi kafin mu kawo littafin shi, la aƙalla zan iya cewa kashi 70 cikin 100 na littafan da muka faɗi na sunna ne.
Na sunna ne. Na'am. Saboda kar.
Sai bayan mun gama ne sannan mu ce malaman shi'a ma suna da ra'ayi kaza. La ba Malam Mustapha, mata kashi 90 Cikin 100.
Na'am. Na'am.
Saboda littattafan malaman shi'ar da muka nuna a nan gurin ba su da yawa, duka waɗannan malaman sunna ne. Kuma in aka tambayi malaman sunna na gaske, malaman zaure, su wane ne waɗannan malaman, za su gaya ma al'ummar annabi ko su wane ne.
Su sun san su wane ne, Masha
Daga cikin waɗanda suka sarraha kafircin shi, akwai wata ibara da ta zo daga gurin Ibn Jarir at-Tabari. Bayan ya kawo waƙa da shi aka nakalto Yazidu yayi, yake cewa: wa la'iba da Hashim bil mulki fala, wa la'iba da Hashim bil mulki fala khabarun ja'a wala wahyun nazal. Yake cewa: hadha huwa al muruqu min ad-din wa qawlu man la yarja ila Allah wala ila dinihi wala ila kitabihi wala ila rasulihi wala yu'minu billah wala bima ja'a min indillah. Bayan ya kawo cewa Yazidu ya yi abin da ya bi ne da duk waɗannan sifofin da aka kawo na mashayi ne, na menene, da cewa baban shi duk ya san wannan, yana nakalto wasiƙar da aka bai aka wannan Ma'amun ya basuwa a watsa, har ya kawo ya zuwa ga cewa bayan Yazidu ya hau kujeran mulki, ya zama cewa ya yi ma ya kashe iyalan gidan manzon Allah iya abin da zai iya kashewa, ya yi ma mutanen Madina abin da ya yi musu. Yake cewa: la'iba da Hashim bil mulki fala khabarun ja'a wala
wala wahayin nazala.
Manzon Allah ya yi wasa da mulki ne kawai, ba wani labari da ya zo, ba wani wahayi da Allah ya sauka.
Kenan bai ma yarda da annabtar Annabi Muhammad ba.
Yake cewa: hadha huwa al-muruqu min ad-dini, wannan shine fita daga addini da zancen mutumin da bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da musulunci ba, bai yarda da Alkur'ani ba, bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da abin da duk wani da abu da yake da alaka da addinin musulunci ba. Za a haska mana wannan abin, Tarihu Tabari, da marubucin littafin Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wafatinsa shekara ta 310, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, juz'i na 5, shafi na 623. Wannan yana nuna mana cewa masu ganin Yazidu ya fita addinin musulunci adadin su ɗaya bayan ɗaya yana karuwa. Bari mu rufe da wata ibara da mun karanta ta ita ma a zaman makin da suka gabata ta Ustazul Ala'ili, yake cewa: inna tarbiyata Yazid lam takun islamiyya khalisa, aw bi ibaratin ukhra kanat masihiyya khalisa. فلم يستغرب معه أن يكون متجاوزا مستهترا مستخفا بما عليه الجماعة الإسلامية ولا يحسب لتقاليدها واعتقاداتها أي حساب ولا يقيم لها وزنا، بل الذي يستغرب أن يكون على غير ذلك. Yake cewa hakika tarbiyyar Yazidu ba tarbiyyar musulunci aka yi mishi ba, kullum ba a yi mishi tarbiyyar musulunci ba, tarbiyya ce da aka yi mishi tarbiyya tsantsa da bata dace da ta addinin musulunci ba. Ya ce kuma ba abin ban mamaki ba ne abubuwan da Yazidu ya yi da wulaƙanta addinin musulunci da yi, da wulaƙanta abubuwan da al'umman musulmi suka yi imani da su. Ya ce ba wani abin ban mamaki ba ne.
Saboda irin tarbiyyar
Tarbiyyar da aka yi mishi dama ba za ta haifar da komai ba sai wannan.
Daidai tarbiyyar shi, daidai barnar da zai yi.
Wallahi Maulana, daidai ƙurji daidai menene suka ce, daidai ruwan shi. Ya ce kuma ya zama baya kimanta duk wani imani, wasu aƙidu na al'ummar musulmi. Ya ce wala yuqimu laha waznan, ba su da kima da daraja a gurin shi. Ya ce
Na'am, tunda ai ba tarbiyyar musulunci ya samu ba.
ba Tarbiyyar musulunci. Ya ce abin ban mamaki shine ka zo ka nuna mana, a ce muna Yazidu ya zama bawan Allah. A lokacin da aka ce muna ya zama bawan Allah, yana tsaye da sallah, yana jihadi, ya malami ne, ya kai ijtihadi, ya ce wallahi lokacin za mu yi mamaki ya aka yi mai wancan tarbiyya ya koma wannan. Sai mu fara bahasi cewa illa da abubuwan da Yazidu ya yi, kashe 'ya'yan gidan manzon Allah, da kama mata a matsayin bayi da yara, da soke kawo kansu akan mashi, da abubuwan da ya ma mutanen Madina, da ruwan wutar da ya sa aka yi makaba, da ruguje wani ɓangaren ta, ya ce duka ba abin ban mamaki ba ne, saboda tarbiyyar shi dama ta dace ya haifar da wannan. Wannan a mahangal Ustazul Ala'ili, Yazidu musulmi ne?
Ai ya hita ma daga cikin da'ira.
A haska mana sunan littafin Al'ala'ili Abdullah, sunan littafin shi Al'imamu Husaini, bugun Beirut ne, Daru Maktabati Tarbiyya.
Ɗaba'a jadida, shekara ta 1986, shafi na 590. Wannan idan muka haɗa khairul quruni sun yarda da halifancin Yazidu. La aƙalla mu ce Imam Husaini da mutanen shi da mutanen Madina da Ibn Zubair da mutanen shi duka ba su yi imani da khalifancin Kuma ba su yarda Yazidu ya cika sharuɗan khalifanci.
Yazidu ba. Na'am. Sam.
Wannan natija ta farko. Natija ta biyu, malamai su ma ba su yarda da halifancin Balma akwai masu ganin Yazidu kullum bai yi imani da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Halifancin Yazidu ba. ba ma musulmi ba ne,
Malam Mustapha, wannan shine abin da malaman sunna, wasu daga cikin malaman sunna suka faɗi. Wasu kuma sun halatta tsine mai Yazidu. Daga cikin waɗanda suka halatta tsine mai Yazidu akwai Imamu Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda ya zo akan wata riwaya. Daga cikin waɗanda suka tabbatar Yazidu ba mutumin kirki ba ne akwai Zahabi, akwai Ibn Kasir a wasu zantukan shi da ya kawo na cewa la, Yazidu ba mutumin kirki ba ne. Malam Mustapha, duka ka tattara wannan zantukan da na malaman sunna suka faɗi, ka kaddara ko iya malaman nan da muka faɗi su kaɗai suka faɗi wannan maganar. Ka zo ka ɗauko shi ka auna da abin da shehin salafiyya, shehin wahabiyya, Ibn Taimiyya ya faɗi.
Abin ko zai samu cin karo da hankali.
Bari Malam Mustapha ka ji amana ta Ibn Taimiyya, amanar da ya tattara ya kunsa a cikin littafin shi da bai ji kunyar kiran shi da Minhajus Sunna ba. Ban san wala Allah daga cikin Minhajus Sunna akwai menene rashin amana a nakalta ilimi ba.
To wannan ko ba a kiran shi sunna dai ta annabi.
Yake cewa wa in arada, a haska mana ibarar shi, bi'tiqadihim imamata Yazid annahum ya'taqiduna annahu kana malika jamhuril muslimina wa khalifatahum fi zamanihi صاحب الصيف كما كان أمثاله من خلفاء بني أمية وبني العباس، فهذا أمر معلوم لكل أحد، ومن نازع في هذا كان مكابرا. فإن يزيد بويع بعد موت أبيه معاوية وصار متوليا على أهل الشام ومصر والعراق وخراسان وغير ذلك من بلاد المسلمين. Yace wa in arada, idan Allama Hilli yana nufin bi'tiqadihin da i'tiqadin ahlus sunna. Wannan mu bahasin mu ba akan Allama Hilli da Ibn Taymiyya bane.
Abinda dai shi Ibn
Ibn Taymiyya ya faɗi, wa illa wannan ibara din ba ita ce ibara Allama Hilli ba. Ibn Taymiyya a nan ya guje ma abin da Allama Hilli ya faɗi, bai amsa ba, balantana a ce yayi mishi raddi, sai ya faɗa wani wadi. Amma muƙaddara abin da ya faɗi haka Allama Hilli ya faɗi. Muna da rai da lafiya, za mu ɗauko Minhajus Sunna da Minhajul Karama mu aza su akan mizani, mu faɗi mi Allama Hilli ya faɗi a Minhajul Karama, mu kawo abin da Allama Ibn Taymiyya ya faɗi a Minhajus Sunna, saboda a tabbatar da gaske ya yi amana a nakaltowa ko bai yi ba, da gaske ya yi mishi raddin ko bai yi mishi raddi ba. Almuhim, Malam Mustapha, muƙaddara Allama Hilli ya faɗi. Ya ce wa in arada bi itiqadihim, idan Allama Hilli yana nufin i'tiqadin ahli sunna bi imamati Yazid, cewa malaman sunna sun yadda Yazidu imami ne, cewa da ma'anar ya taqiduna sun yi imani annahu, cewa Yazidu kana ya kasance malika jamhuriyar musulmina, shugaban menene? Jamhurin musulmi. Na farko, cewa idan yana nufin ahlus sunna sun yadda Yazidu shugaba ne na musulmai, wa khalifatahum, kuma khalifan musulmai ne a zamanin shi, kuma shi ya riƙe takobi kamar yadda sauran khalifofin Banu Umayya da Banu Abbas suke. Ya ce fa hadha amrun ma'lumun, wannan wani abu ne sananne li kulli ahadin, ba wani mutumin da bai san cewa ahlus sunna sun yarda da wannan ba.
Ya ce wa man na za a fi haza kana mukabira. Sai dan jayayya, Maulana, da mai neman musu da gargandami kawai zai ce Yazidu ba shugaba ba ne.
Na'am, alhalin ga waɗansu taron malamai can.
La wallah Maulana, ba wai kawai ba shugaba ba ne. Duk ibarorinsu da muka karanta, iya waɗanda muka karanta yanzu, kullum sun fitar da shi addinin musulunci.
Na'am, shi baya ma cikin abin nan
Wannan ibara shi bi take nuna ma mai karatu ba wani malami a sunna da bai yadda da Yazidu khalifa ba ne.
Na'am. Kuma yana cikin ma itikadin su abin da yake nuna.
Alhali a Abin da yake nuna wani abu ne da kowa ya sani, ba wani mai shakka wannan. Wannan dan Allah amana ce. Duk malaman da suka kafurta shi su ba malamai ba ne?
Na'am.
Waɗanda suka inganta ya halatta a tsine mai Yazidu ba malamai ba ne? Kuma Ibn Taimiyya ya san akwai su. Shi yasa a ibarar shi da ya zama kame-kame ne, sai yake cewa al'umma sun yi saɓani akan Yazidu, wasu sun ce kafiri ne munafiki, wasu sun ce annabi ne sahabi.
Sosai.
Wallah Maulana, wa ya ce Yazidu annabi ne sahabi ba mu sani ba in ba Ibn Taimiyya yake da wannan ra'ayin ba.
Ya Allah. To gaskiya kai.
Wa illa ba ban taba ji ba, ban taba gani ba.
Ba a ma yarda sahabi ba ne bale shi kai annabi.
Wallah Maulana, kullum bai imani da manzon Allah ba, balantana a fara magana annabi ne ko sahabi ne.
Ya Allah.
Ya aka ya zama sahabi wanda aka haifa a lokacin khalifancin Khalifa Usman?
Tofa.
To amma da ya zama yana so ya cuci masu karatu, sai ya nuna la an yi saɓani, wasu sun ce kafiri ne munafiki, wasu sun ce annabi ne sahabi ne. Ya ce amma mu la, mu ba mu yarda kafiri ba ne, mu ba mu yarda annabi ba ne. Me kuka yarda da shi? Khalifan musulmi ne, Maulana.
Kenan ya dai tafi da hankalin mutane, ya yi yawo da shi.
Sosai mana, wa illa da ta'abirin wani malami, Allah ya ji kanshi, yake cewa Ibn Taymiyya ya kirkira muna wasu mutane da ba wanda ya samar da su a duniya, Maulana. Su wane ne a tarihi suke kiran Yazidu da annabi?
A tarihi bai ma san su ba.
Eh wallahi wallahi, a ina suke ne? A ina ya gan shi? Ce kawai wani takhayyulat ne, wani abubuwa ne kawai, ƙwaƙwalwa min wa soki burutsu ne in sa hatta abir Maulana.
Hasha.
Kawai Ibn Taymiyya ya kirkira su ya jeho muna a Minhajus Sunna sun ci.
Na'am. Yanda dai zai yi wargi da kwakwalen mutane.
Wa illa a gaya muna ina suke, su wane ne suke cewa Yazidu annabi ne ko sahabi ne?
Na'am.
Su wane ne? A ina, a wani littafi? Malam Mustapha, abin da nake so in ci, wannan ita ce amana ta sheikhin salafiya wahabiyya waɗanda suke ta ihu da kuwa shi'a maƙaryata ne, sun gina akan ƙarya, ba kaza, zaɓi son ka suke yi.
Na'am. To kuma ga tofa
Wa illa waɗanda ahli sunna ne suka yarda Yazidu shugaban al'ummar musulmi ne.
ahli sunna da kansu ma ba su ma yarda da Yazidin yana cikin da'irar musulunci.
Bahasinsu shine kafiri ne ko musulmi ne da yake fasiki.
Na'am.
Ba magana wa ya zama shugaban su ba, Maulana.
Ba maganar shugaban musulmi ba ne. Na'am.
Wannan magana ibara a ina ya faɗe ta? Za a haska mana sunan littafin Minhajus Sunna Annabawiyya. Marubucin littafin da ya Ibn Taimiyya ne, an sani. Wannan littafin juzi'i na 4, shafi na 592. Malam Mustapha, wannan bainal qausaini, wannan kuma saboda a buɗe masalafawa da wahabiyawa da sauran al'umman musulmi bincike cewa salafiya wahabiya su yi makansu insafi da adalci, cewa duk abin da malaman nan suke faɗi naku da sunan daidai da sunan ilimi, akwai buƙatar wallahi ku ɗora su akan bincike na ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da gaske abin da suka faɗi daidai ne ko yana da alamar tambaya? Idan kun ɗora kun tabbatar daidai ne, ya inganta, la mushkila, ku yi imani da shi.
Na'am. Kenan dai zancen taqlidul a'ma, kaman a ido rufe duk abin da malamai suka ce, ya kamata masu hankali.
Malam Mustapha, duk bala'in da suka haifan ma al'ummar musulmi na kafirta musulmi da jininsu ya halatta da wani a ruguje gidan shi, kashi 99 zantukan Ibn Taymiyya ne.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mutumin da baya da amana ko a naƙalta ra'ayin malaman sunna. Wa illa nan gashi ya ce mana ba wani mai jayayya a kai.
Kuma ga taron maluma can da sahabai.
Alhali gashi can mun karanta zantuka masu daga masu cewa kafiri ne, sai masu cewa ya kamata a tsine mishi, sai masu cewa lalle ya yi sabo amma dai bai kamata a tsine mishi.
To fa.
Ina maganar kowa ya yi ittifaki a ciki?
Babu zancen ittifaki.
A can baya ya ce mana duka al'umma sun yarda da halifancin Yazid, ga mutanen Madina, ga su Imam Husaini, ga su Ibn Zubair, duka ba su yarda da khalifancin Yazid ba. Ina ijma'i yake?
Sosai. Ba ijma'i. Kuma waɗannan su ne salafus salih ɗin.
Wallahi wallahi. Wannan kuma a bainal qausaini.
Na'am.
Da gaske ya kamata salafawa su yi makansu hankali, ba kuma salafawa kawai ba, duk sauran al'umma annabi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka ce ma malam wane ya ce, akwai buƙatar ka bincika da gaske malam wanan ya ce ko bai ce ba.
To auna da na'am ma'aunin ilimi a aza. Na'am.
Musamman salafawa sun fi kowa wannan shiga wannan haɗarin, saboda ba wani malami a duniyar musulunci, a iya ɗan binciken da na yi, a ɗan karatun da nake da shi, wanda ya kai Ibn Taimiyya. Wa illa wallahi, Malam Mustapha, za mu iya watanni muna kawo zantukan da Ibn Taimiyya ya ce akwai babu, da waɗanda ya ce babu akwai su, da hadisan da ya iya raunata sun inganta, da waɗanda ya inganta ba su inganta ba, Malam
To insha Allahu malam, lalle wannan wani karatu ne mai zaman kanshi. To kuma gashi ana nuna mana lokacin tafiya hutu yayi.
Insha Allah, Malam Mustapha.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, kuna da jin karatun, kuma ga lokacin ta hutun takaitaccen lokaci yayi, sai a jira mu insha Allah.
Na yi kuka na juyayi da kashe ka, Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka, Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah.
Husaini.